Yanzu karatutukan wa'azozin Izala, malam, na shekaru 30 da suka wuce, idan za a yada su yanzu ko in aka ce a rage wani abu ko saboda wai kuskuren karatu ne ko, yanzu misali a lokacin in ka ji karatun ɗan gungun, ɗan gungun bai iya nahau ba, ba nahau ba, hatta aya ko ɗan gungun ba iya karanta ta daidai, aya bai karanta ta daidai. To in ka ce to saboda wannan a cire duk inda ta zo sai a sa kira'ar su dai su a wurin, ƙarya ne, ka cuci da'awar. So ake a ga yaya malaman suke a lokacin Shine zai bayyana sura lafiyayya ta irin da'awar.
wancan lokaci.
Don haka jama'a, wallahi barin gaya muku kat, ko kuskure ne a cikin kaset ko ba za a cire kuskuren ba, sai dai a ji kuskuren sannan sai a biyo baya da ta'aƙibi. Kamar yadda kaga kuskure a littafi ba za ka cire ba. Yanzu gashi nan sun yi wa Malam Abubakar kuma wannan gangancin. Irin waɗannan yaran ne waɗanda suka yi karatu a waje, sai suka haɗu da ɗan shi Dr. Ahmad, sai aka ce wai fassarar Qur'ani na Abubakar kuma akwai kurakurai, ka ji sharri. Sai suka bi suka cancanza kuma wai sai suka danganta ga Abubakar Gumi. A'a, tunda mutumin nan ya rasu ya rubuta, ku a ganin ku ne, ku ji, a ganin ku ne da ilimin ku kuke tunanin kuskure, ta yiwu ba haka bane. To a ƙasa sai ku ja layi, sai ku ce amma wannan magana da malam ya faɗi ana ganin akwai gyara a ciki saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Ta iya yiwa wani in ya zo ko sai ga cewa ba gyara ba ne. Akwai wata kalma a cikin littafin Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, Muhammad Harras Khalil ya karanta ta sai bai fahimce ta ba, Samir ya karanta ta sai bai fahimce ta ba, amma duk sai suka ƙi gyara ta, sai suka sauke lamba a ƙasa, sai dai suka nuna kuskure ce. Kun san me? Ran nan muna cikin karatun littafin da Samir a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo kashe gari da bayan la'asar muke karatun, sai ce mu haɗu da safe ƙarfe 9. Ashe ya matsa ne ma la'asar ɗin ta yi. Sai ce kaga wurin nan da nake ganin cewa ba daidai bane, ashe abin da Ibnu Khuzaiman ya faɗi daidai ne, larabcin ne bai miƙo gare ni ba. Sai ce kaga ga fassara abu. Me kake tunani yanzu da ya cire? Daga baya shi da kanshi ya da ashe ya gane ashe shi ne bai fahimci abin ba.